Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Naku Abubakar Isa Kasim Mazad Masana ke muku barka da warhaka. A kan maganar ₦1,000 wadda take da DZ a nambanta, zan ƙara maimaitawa. A gafarce mu, a mana afuwa, a kuma yafe mana akan yadda muka sa wasu suka yi ta wahala a kai. A gaskiya ba zan ɓoye muku ba, an samu matsala, ko in ce an damfari ma mutane akan wannan DZ ɗin. Abin da ya faru shine kamar su Aminu Mansur sun kai, an kuma ansa, kuma an ba su ₦10,000 akan duk DZ guda ɗaya. To abin da ya faru bayan lokacin kuma da aka tattara aka je, duk idan ka kai musu sai su karɓa, su ce ka je ka dawo lokaci kaza. Lokacin an kawo kuɗin da za su yi ba ka. To irin haka suka yi, suka tattara kuɗaɗen mutane da dama, miliyoyin kuɗi suka tashi da mutane. So da yawa dama idan aka sami irin wannan garaɓasa, za ka ga sai an zo da yaudara da zamba da cin amana da sauransu. To a mana haƙuri, a gafarce mu. A gaskiya kada wanda ya ba da kuɗin shi, idan ma ka ba da, za su yi maka abin da ba shi ba ne ba. Wannan ko shakka babu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode, na gode, na gode.